Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Gani Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake yin creating account da LBank Exchange. So kamar yadda muka sani, LBank babbar exchanger ce wadda ta daɗe muna amfani da ita. So kasancewar yanzu sun fito da tsare-tsare da yawa, ciki har da P2P, na ga ya dace na ƙulla alaƙa da su domin na kawo mutanen mu su amfana. So gaskiya idan kuna yin trading da sauran exchange, so za ku iya duba ita ma LBank, saboda LBank gaskiya tana da kyau sosai, kuma abubuwan su suna da sauƙi da daɗin yi, babu wani delay, ba ɓata lokaci. So akwai link da zan sa ƙarƙashin bidiyon nan na yadda za ku yi rijista. Sannan akwai wani ongoing campaign da ake yi yanzu haka, wanda insha Allah idan ka shiga campaign ɗin nan za ka samu dacewa, za ka iya samun USDT, za ka iya samun trading voucher da sauran abubuwa, har iPhone 17 ma za ka iya samu. So yawancin irin campaign ɗin nan ba a fiye samun su da yawa ba, kasancewar mutanenmu ba su cika shiga ba. So don haka ana dacewa in dai ka shiga, in trading ne aka cika ka'idar, insha Allah za su baka abin da ya kamata. So wannan shine. Akwai link ƙarƙashin bidiyon nan da za ka yi register. So in ka taɓa shi kai tsaye zai buɗe maka. Wannan link ɗin na saman nan shine link ɗin da na sa ƙarƙashin bidiyon nan wanda za ka yi register da shi. So zai buɗe ma pejin wajen da za ka yi register. So nan wajen abin da ake buƙata a sama, ka sa email ɗinka, ka sa active email ɗinka, ƙasa kuma sai ka zaɓi password. So misali na sa email ɗin nan, zan zaɓi password. Password ɗin zai kasance akwai babban baƙi a ciki da ƙaramin baƙi, sannan ya kasance da special character da lamba, sannan tsayin sai ya kasance guda takwas ne aƙalla. So misali zan iya sa, yau bari in buɗe shi ma ku gani. Misali Abdul at, let's say, 88. Yanzu kamar wannan, kun ga yana da babban baki, yana da ƙaramin baki, yana da special character at, sannan yana da lamba. So wannan shine referral code ɗinmu. A gashi nan CP08 already zai hauka in ka shiga da link ta link ɗin da na saka. So ku yi ƙoƙari ku register wannan exchanger saboda tana da kyau sosai. Kun ga na taɓa sign up. So za su ba da dama, za su tura verification code a email ɗin da na saka wancan kenan. So in sun tura wannan verification code, zan ɗauko na sanya domin na ƙarasa registration kenan. So komai nasu sharp sharp yake zuwa, baya ɓata lokaci. Komai nasu sharp sharp yake zuwa. So zan shiga. Yauwa, kun ga registration verification. Yauwa, kun ga code ɗin nan, zan kwafe shi, zan je na saka a can wajen. Kun ga na yi pasting ɗin shi, zan yi confirming. So yanzu zai yi registration ɗin. Idan ya kammala registration, kun ga yanzu ya buɗe mun. So kawai za ka tafi Play Store ne kai tsaye. In ka je Play Store sai ka sauke app ɗinsu. Shi ma link ɗin app ɗin zan sa ƙarƙashin bidiyon nan, amma dai in ka shiga kawai ka rubuta LBank, LBank Exchange, misali LBank Exchange. So kun ga ya kawo min ita nan, ga ta nan already na sauke ta. So kana shiga za ka yi verification da national ID card ɗinka cikin minti 1. Verification ɗinsu yana da matuƙar sauƙi, cikin minti 1 sun yi verifying ɗinka. So suna yin verifying ɗin nan, next abin da za ka yi shine ka yi deposit ka fara trading, saboda tana da matuƙar amfani. A bidiyon da za mu yi na gaba zan nuna muku yadda ake shiga wancan campaign. So campaign ɗin shine wannan. Kun ga ai na gaya muku akwai wani LBank Referral Championship campaign, gashi nan, wanda three mystery boxes ake so ka buɗe. In ka buɗe za ka iya samun USDT reward, za ka iya samun trading voucher, za ka iya samun exclusive LBank swag, za ka iya samun bags and t-shirts, za kuma ka iya samun iPhone 17 Pro. So wannan shine link ɗin da ake shiga campaign ɗin. Shi ma zan sa shi ƙarƙashin bidiyon nan. Amma a bidiyon mu na gaba zan nuna yadda ake yin campaign ɗin, sannan da yaushe zai ƙare zan nuna muku. Amma ya kusa ƙarewa. So don haka mu yi ƙoƙari mu shiga domin mu amfana da shi wannan harkar. Insha Allah zan nuna muku yaushe campaign ɗin zai ƙare. Sannan kuma again zan yi bidiyo akan yadda ake yin P2P a ita wannan LBank. Saboda gaskiya P2P ɗinsu yana da matuƙar sauƙi, yana da daɗi, mawuyaci ne a cuce ka, sun sa security sosai a wajen. So don haka da Allah mutane na, mu yi ƙoƙari mu yi rijistar wannan exchanger. Mu yi rijista, mu yi verifying, verification ɗinsu minti 1 an gama. In kuka yi rijista kuka yi verifying ɗinta, insha Allah ku fara trading da ita, ku gwada ta.
Akwai tokens masu kyau a kanta, kuma sannan babu aron gizo, ba komai. In ma matsaloli da ake samu a sauran exchange a baya, in ma ita ma an samu, to yanzu dai komai ya kau, sun dawo normal ana trading. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ku sharing domin wasu masu amfana. Sai anjima.